Rana irin ta yau, 11 ga watan Afrilu na shekara ta 1815, fashewar dutsen Tambora, wani dutse da ya kasance mai aman wuta a tsibirin Sumbawa da ke ƙasar Indonesia, ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane kimanin 10,000. A ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1921 Iowa ta zama jiha ta farko da ta sanya harajin shan taba sigari. Haka zalika, a ranar irin ta yau ne a shekara ta 1981 Ronald Reagan ya koma gida daga asibiti bayan da ya tsira da ransa sakamakon harbin 'yan bindiga da suka yi masa a ranar 30 ga watan Maris. A irin wannan rana ta yau ne a shekara ta 1983 aka zaɓi Harold Washington, wanda ya kasance ɗan Afirka ba Amurke na farko, a matsayin magajin garin Chicago. A shekara ta 1996 ta irin wannan rana ta yau ne Isra'ila ta kai wasu jerin hare-haren sama kan sansanonin ƙungiyar Hezbollah a Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon. Har ila yau, a shekarar 2014 ta irin wannan rana ta yau ne wata gobara ta tashi a dajin da ke birnin Valparaiso da ke ƙasar Chile mai tashar jiragen ruwa, wacce ta lalata gidaje da dama tare da laƙume rayukan mutane aƙalla 16 bayan da ta kwashe kwanaki tana ci kafin a kashe ta. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.